وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba da 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah ta'ala da ya sake haɗa mu a karo na biyu a wannan masallaci na Usman bin Affan domin sauraren karatu daga ziyarar da malam ya kawo muna, Malam Muktar Abubakar da Magaram. Muna fatan Allah ta'ala ya amfanar da mu da abin da za a karantar da mu, kuma Allah ya sa idan kunne ya ji ya zamanto jiki ya tsira. Akamaka Allah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ‘yan uwa musulmi mazamna wannan birni mai albarka, garin Difa, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda Malam Salisu Abubakar ya faɗa, yau shine karo na biyu da Allah ya sake haɗa mu a wannan masallaci, wato masallacin Usman bin Affan radiyallahu anhu da ke cikin wannan birni, ba don komi ba sai don tunatarwa ga kawunanmu, wanda tunatarwa ita ce babban aiki da Allah ɗorawa annabawa manzanni, wanda kuma inda da wani aiki mafi daraja da tsada ko wanda yake mafi girman lada a wurin Allah wanda ya yi wa'azi da karantarwa, to ƙila da shi ne tabbas da shi ne Allah zai ɗora annabawa a kan shi, saboda su ne mafiya darajar halitta a wurin Allah. Da haka duk abin da suka kaga sun yi, to shi ne mafi tsada a wurin Allah. To samun kanmu cikin masu sauraron wa'azi, ko ma wanda suke yin wa'azi, ko wanda suke ɗaukan hidimar wa'azi, ko wanda muke jin daɗi muna farin ciki idan ana wa'azi, to kaman bishara ce Allah subhanahu wa ta'ala yake mana. Muna daga cikin bayi a irin wannan zamani da Allah ya mana ni'ima, ya mana kyakkyawan tunani, ya albarkaci rayuwanmu har muke sha'awa irin wannan ayyuka na alkhairi. Wato ‘yan uwa, ba za mu gushi ba muna tunatar da kawunanmu muhimmin abin da Allah ya sa. Duk mutanen da kake tunanin za su iya gane, wato ba su gane ba. Tun daga ranar da shaidan ya yi nasarar shigo da shirka a duniya, ya samu damar ɗan adam ya fara bautar wani Allah ba Allah ba, to wannan abin bai fitar daga cikin zukatan mutane, sai dai a kashe su kafin wasu su dasa akan waɗancan marigaya suka aikata. Haka tafiyar take har zuwa yau. Wannan bayani takaitacce wanda idan ana ma shi kai za ka ga abu ne mai sauƙin fahimta, to ba mamaki kai ma da kake gani da sauƙin fahimta baka fahimta ba, bare wani. Yanzu jama'a, magana ce dai ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wannan kalmomin nan, la ilaha illallah ɗin nan, babu wani abin bauta da cancanta sai Allah, shine rigingimin da ake da mutane, shine dukkanin gaba da hasada mafi girma tsakankanin ɗan adam. An kashe mutane saboda wannan, an yi gaba saboda wannan, kuma an yi soyayya saboda ita. Amma har yanzu akwai mutanen da dubbai ma ba wai 'yan kaɗan ba, kai balma su ne suka hirin jaye a cikin al'umma wanda ba su fahimci wannan kalma ba. Amma idan ka ga mutane za ka ji kamar sun fahimta, amma ba lalle ba ne idan aka yi ɗaya bayan ɗaya aka yi sauye ba na ƙwariya ta ka gane sun fahimta. Duk abin da ka ji Ubangiji yana yawan nanata shi, yana yawan maimaita shi, to wanda abin yana da muhimmanci. Mu duba, Allah ya bayyana mana ilaha. Menene ma'anar ilaha? Wanda Allah ya ce la ilaha, wannan ilaha ɗin malamai suka ce shine al-ma'bud ko abin bauta. To abin bauta menene bauta? Dukkanin wani nau'i na bauta gaba ɗaya shiga ciki. Domin bauta ba abu ba ne nau'i ƙwaya ɗaya. Shi ya sanya akan yin bauta da ƙauna, mahabba, akan yin bauta da ɗa'a, akan yin bauta da addu'a ko kira, akan yin bauta da tsoro, akan yin bauta ta hanyar tawakkali, akan yin bauta ta hanyar isti'aza, akan yin bauta ta hanyar istigasa, akan yin bauta ta hanyar isti'ana, akan yin bauta ta hanyar sujada. To waɗannan nau'i'ika na bauta da wanda muka ambata da ma wanda ba mu ambata ba, su ne Allah ke kore su daga kowa, ba su cancanta ba ga kowa sai ga Allah shi kaɗai. Shi ya sanya idan malaman sunna za su fassara abin, sai su fassara la ilaha illallah ai la ma'abuda bi haqqin illallah, babu wani abin bauta wanda ya cancanta da bautar sai Allah. Domin idan ka ce babu abin bauta sai Allah, to ababen bautar da ake bauta musu bisa ƙarya, ai kaga abin da ka faɗa akwai gyara a magana. Eh, akwai ababen da ake bauta mar ba Allah ba, sai dai ba su cancanta ba, an yi abu a wurin da bai dace ba, amma wanda bai isa ba, wanda kuma ba haƙƙin shi ba ne, an yi zalunci. Wannan shine Allah ya kore. Shi yasa zaka ji nau'in kafirai, wani zaka ga ba sujada kawai yake ma gunki ba. Bisa buga misali, kafiran da Allah yake ba mu labarinsu a suratul Shu'ara, bayan gama kissar Annabi Ibrahim, ya nuna mana cewa kiyama in ta yi za a kifa su a rubuta ciki da su da ɓatattun da suka hallaka su, har ma a musu tambaya wanda tambayar dan ta tada musu hankali, a ce ina abin da kuka kasance wanda kuke bauta ma wanda ba Allah ba, su ba da amsa cewa sun bata. Sai Allah ke ba mu labarin abin da za su faɗa kafin su faɗa nan gaba ne a ƙiyama, bayan an gama ƙiyamar an kai kowa masaukin shi, ɗan wuta yana wuta. To Allah sai ba mu labarin abin da za su raƙa faɗa a wutai yayin da ga su ga hallakakkun da suka hallaka su. Ya Allah ke ce mana qalu wa hum fiha yahtasimun, za su raƙa cewa suna rigima a cikin ita wutai, tallahi in kunna lafi dalalin mubin, mun rantse da girman Allah, a zaman mu na duniya ba mu kasance ba sai cikin bata, bayyanannen bata. Duk da mu a duniya ya rufu gare mu mun makabta, ashe bata ne hili bayyananne, masu hankali duk sun fahimci bayyanannen bata muke kan shi. Menene wannan bayyanannen bata nasu? Sai suka ce idnu sawwikum bi rabbil alamin, sanda muke daidaita ku da ubangijin halitta, tsakaninku da Allah. Suna daidaita su da Allah ne cewa su suka halicce su kamar yadda Allah halicce su? A'a, suna daidaita su da Allah cewa su suke rayawa ko su suke kashewa ko su suke arzitawa ko suke talautawa. Ba wannan daidaita ba ce.
Daidaitawa ce suke ta ƙaunarsu, ta girmama su, ta yi musu ɗa'a, sai zamanto sun yi shirka ta muhabba ko shirku ɗa'a. Wannan shine daidaita su da Allah. To kai ma idan da za ka daidaita wani da Allah, ƙaunar shi ta sa ka ka saɓawa Allah, ko biyayyar da kake mishi ta sa ka har ka saɓawa Allah, ko kuma tsoron da kake mishi ya sa ka ka bar wani hukunci na Allah, dokar da Allah ya ce a yi abin, amma kai tsoron wane baya so, kada ran shi ya ɓaci, ya samar da kai da musiba, ya hana ma rayuwarka ci gaba, sai kake tsoron shi akan haka, sai ka ƙi ka wanto kayi bauta gare shi. Shi yasa kar mutane su ɗauki bauta da ake ma gumaka wai tunanin da mu muke yi, kafirai sun amince su kafirai ne, salloli ne suke musu. Ai ba inda muka ji an ce mutanen Annabi Nuhu suna sallah ga waɗannan gumakan. An ba mu labarin sun ajiye su ne don tabarraki, suka ba su wani matsayi wanda ba mai iya ba da irin wannan matsayin sai in Allah ne ya ba da shi, cewa abu kaza yana da albarka ko abu kaza za a iya neman albarka a wurin shi. Kai ɗan adam baka da wannan ikon sai in Allah ne ya ce abin yana da albarka, kuma sannan Allah ne ya ce a nemi albarka a abin. Amma idan da kai ne za ka yi gaban kanka ka faɗa, to ka yi laifi. Wannan shine abin da su suka yi gaban kansu, suka nemi nasarori a wurinsu, suka nemi yin addu'a inda suke, a ce addu'a in an je wurinsu ta yi karɓuwa, ajiye sadaka a wurinsu tana sa Allah ya biya ma buƙata, yin alƙawalin in bukatunka sun biya shine nazar, kai ma za ka kakaza, za ka kakaza, irin yadda ake yi a kaburbura. Wannan shine abin da mutanen Annabi Nuhu suka riƙa yi ma waɗannan gumaka. Kuma da maganar Ibn Abbas tafsirinsa ya nuna waɗannan gumakan ba wai gumaka ba ne na mutanen banza, ba zindiƙai ba ne ƙattan banza na gari, bal salihan bayi ne da duniya ta amince da salaharsu, ba a zargin salaharsu. Amma da haka ya faru a kansu sai Allah ya aiko Annabi Nuhu don ya bayyana ma mutane ni'imar da suka samu, ba su suka sama ma kansu ita ba, Allah sama musu ita. Allah nan kuma ni'imar nan har yanzu yana nan shi ke yin ta. Innal fadla biyadillah yu'tihi man yasha. Falala a hannun Allah take, kuma shi ke bayar da ita ga wanda ya ga dama bayarwa. Ba kai ne zaka ce ba abu kaza yana da falala, baka da wannan izinin. Wannan shine abin da al'umma take da kishirwar shi a yau. Duk tunaninmu mutane sun yi nisa cikin ganewa, amma ba su gane ba. Irin abin da za ka ji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi rantsuwa don tabbatar da shi. Ai kai kasa abin nan ba na wasa ba ne. Misali, Allah yana cewa wa safati safa fa zajirati zajira, sai ce fattaliyati zikira. Rantsuwa da ababen nan guda uku. Sai Allah ya ka jawabul qasam ya ce inna ilahakum lawahid. Lalle haƙiƙa. Kuma ya ka lamul qasam ya ce wallahi babu wata shakka abin bauta ku, kaga ilaha aka ce. Wannan da ya ce la ilaha illallah, sai ce inna ilahakum, abin bautar ku ku mutane na gaskiya da in an bi shi za a dace da bautar ta karɓu a samu biyan buƙata ba asara ba, lawahid, wallahi ƙwaya ɗaya ne. Shi ne wa wannan ƙwaya ɗin shi ne Allah. Shi yasa Allah ke cewa ba wai kai Allah da yawa ba, ko Allah bi kai, irin yadda mutanen daular Farisa a da suke da alloli guda biyu, Allahn sharri da Allahn alkhairi. Kaga alloli biyu kenan ko? Allah sabkar da aya ce wannan ma kafirci ne, wa qala Allahu la tattakhidhu ilahayn ithnayn innama huwa ilahun wahid fa iyaya farhabu. Allah ya ce kada ku riƙi alloli guda biyu. Domin wannan magana ba da mutanen Makka ba ake. Mutanen Makka a ɗakin Ka'aba ma gun alloli wajen 300 da wani abu ne. Ina ne yake da alloli guda biyu? Can ƙasar Majusawa.
Masu cewa in kaga sharri daga Allahn shi daban, alkhairi Allahn shi daban, sai Allah ce kenan alloli biyu ne. Kaga mai Allah bi ai yana kusa sama da mai Allah 300 ko mai Allah da yawa ko? Amma mai biyun ma aka ce shi ma haramun ne, kafirci ne. La tattakhidu ilahayn isnin innama huwa ilahun wahid fa iyaya farhabun. Sai Allah ke cewa wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Babu wata ni'ima da take tare da ku face ni'iman nan daga Allah take. To rasa ni'iman ma daga Allah ne ya hana ni'imai. Kamar yadda Allah ke cewa wa in yamsasaka Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridika bi khairin fala radda li fadlihi yusibu bihi man yasha'u min ibadihi wa huwa al-ghafurur rahim. Idan ya zamanto idan Ubangiji yayi nufinka da wani rishin lafiya, sawa'un ta talauci ko rishin lafiyan gaggan jiki, dukkanin talauci wannan ne rishin lafiya ne, ba mai iya yaye maka wannan abin illa huwa, sai shi kadai. Mala'iku ba za su iya raba ka da ita ba, annabawa manzanni ba za su iya yaye maka ba. Waye zai iya yaye maka sai Allah. Da haka sai dai ka koma ga Allah ya yaye maka. Haka wa in yurdika bi khairin, idan yayi nihinka da wani alkhairi, sawa'un dukiya ce ko lafiya ko wani abu da dan adam yake buƙata, falara da lifadlihi, babu wani makiyinka da zai cewa ya mayar da wannan abin ba zai iso gare ka ba. Allah ya ce ya iso gare ka, wani ya ce kar ya iso gare ka, ba mai wannan ikon. Ana Allah ya kore iko ga kowa na iya tunkuɗe maka alheri kai ya same ka, ko na iya jayo maka wani sharri ko tunkuɗe maka sharrin, ba mai wannan ikon. Allah bai kalli wasu ya istisna'insu ba, sawa'un annabawa ne, manzanni, mala'iku, Allah bai dukkaninsu ya game kowa da kowa ce falara da lifadrihi, sai ce yusibu bihi man yasha'u. Allah ne ke samar da wannan abin ga wanda ya ga dama samar ma lafiya ko rishin lafiya, daɗi ko kishiye shi. Yana yin haka ne ga wanda ya ga dama. Ikon shi ne ko? Ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Babu wani abin da Allah zai buɗe ma mutane na jin kai. Duk in Allah ya riga ya buɗe musu na wani jin daɗi na duniya ko wata ni'ima, ba mai kame wannan abin dan bai san ka ko dan kun ɓata. An gane ko? Domin inda za ka gane haka, ga Annabi Musa yana gaba da Fir'auna, ga Fir'auna yana da wadata, Fir'auna yana da lahiya, Fir'auna yana da magoya baya fiye ma da yawan magoya bayan Annabi Musa. Idan Annabi Musa ya yi bayani, Fir'auna in ya yi bayani, kafin mutum ɗaya ya gamsu ya nuna gamsuwar shi da bayanin Musa, sai an samu dubban mutane sun gamsu da bayanin Fir'auna. Shi yasa Allah ya ba mu labarin fastakhaffa qaumuhu wa ata'u. Ya rinjaye hankalin mutanen shi da iya magana da nuna musu ƙarhin tattalin arziki da ƙarhin mulki, yasa suka rudu, dole suka mushi biyayya. Ƙarshe Allah ya hushi ya danke su. Idan da akwai mai ikon danke arziki ba Allah ba, lalle Allah Annabi Musa ba zai bar Fir'auna da arziki ba. Da Annabi Musa ya tashi kai ƙaran Fir'auna wurin Allah, wurin wa kai ƙaran shi? Yace rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan. Allah ka ba Fir'auna kayan alatin na jin daɗi wanda duniya za ta kalla ta yi sha'awa, ya rinjaye hankalin mutane da su. Ka ba shi dukiyar da za a mushi ɗa'a, ka ba shi lafiya da ƙarfin mulkin da zai iya ɗaukar hankalin mutane. Allah ka yi haka, ka ba shi wannan ne yana amfani da wannan dama yana ɓatar da bayinka. Sai ce ya Ubangiji ina roƙonka ka lalata dukiyar Fir'auna. Yana roƙon wa? Da yana da iko sai roƙi wani? Sai roƙi wa? Mai iyawa shine Allah ko? Ka lalata dukiyar Fir'auna. Kuma ya ma Fir'auna muguwar addu'a yadda ya cuci al'umma, Allah kar ka fahimtar da shi daidai, ƙyale shi sai ranar da nadama ba ta da amfani ya yi nadama banza ya bakin ciki. Allah ce ma Annabi Musa mun karɓa ku tai ku yi haƙuri.
Malamai suke cewa bayan haka Fir'auna ya ci karen shi babbaka, ya ci kasuwa. Wannan yake nuna maka zamanin manzon Allah gashi a Maka, ga sahabbai sun yi imani da shi, kuma ga kafiran Maka cikin wadata da lafiya da daraja da ɗaukaka. An yi wannan ko ba a yi ba? Manyan kafiran duniya su suke da arziki, su suke da bakin faɗa a shi. Wa yake da ikon hana su? Sai Allah. Shi yasa Allah ke cewa wannan ma yaftahu Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'di. Kuma in Allah ya riƙe, ba mai iya kawo wannan abin in ba Allah ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allahumma la mani lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ata. Ya Allah, babu mai hana abin da ka bayar, kuma ba mai iya bayar da abin da ka hana. Manzon Allah ya wannan addu'a ya sallama wa Allah ne kaɗai ke ba da arziki da lafiya da ɗaukaka da daraja da gafara, ko bai sallama ba? Idan wani mutum ya zo ce maka ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake gafara, shi yake ba da arziki, ka karanta waɗannan ayoyin, ka karanta waɗannan hadisan, shin su za ka gaskanta ko wancan zancen banza za ka gaskanta? Yana so ne ya fake da wannan magana. Idan ka yarda manzan Allah yana da wannan iko, ya ce to shi ma ya gadi wannan iko ta hanyar manzan Allah, kuma balma sai nashi ikon da ya gada sai ya hina annabi. Daman kan shi yake so ya zo, ba sharri ba ne. Kaga ashe abin bauta ƙwaya nawa ne? Ƙwaya ɗaya ne. In ka ga mutum yana shakkar kaɗaitakar Ubangiji, to wallahi zindiki ne, wallahi mutumin banza ne. Kuma idan ba a taka tsantsan da shi ba, idan ba a mai tonan asiri aka mai tsirara ba, wallahi al'umma sai ta ruɗu da shi, saboda suna da surutun baki da za su ja hankalin ba kowa ne yake iya gane ba. Cikin lokacin da manzon Allah yake tare da sahabbai gashi a duniya, Allah yana magana akan munafukai da ba su ta yaƙi ba, sai man ya Allah ke nuna manzon Allah law kharaju fikum ma zadukum illa khabala wala awda'u khilalakum yabghuna kum alfitna wa fikum sama'una lahum. A cikin ku sai an samu wanda za su saurare su musu biyayya. Idan a zamanin sahabbai, zamanin mutane wayayyu masu ƙarfin imani, idan mutumin banza za a ba shi dama ya yi bayani, sai an samu wanda za a ja hankalin shi. Me kake nihi da irin wannan zamani namu da za ka rayu ma kila ma baka taɓa zuwa makaranta ban, bakin makarantar ka dai in ka zo ran Juma'a na huɗu ba iya karatun kenan. Ga haka na san Allah da manzo, amma tun da kake ka ɗauki littafi ka je ka ce a shekara, wallahi ba za ka, akwai wanda ba zai zana kwana 5 da ya je ya awa ɗaya gaban inda ake karatu ya zauna ba, ko ba ka ba ne? Mu dai a Damagaram hakan ne, ban san ba nan Difa. Kuma shi kenan irin wannan al'ummai, kai tunanin wani zindiki ya ɓata lokaci ya je ya yo karatu, ya haɗa da ilmul kalam, ya shigo al'umma da nihin ya maida ta bayan shi, da nihin ya cuce su, ya damfari addininsu, ya damfari dukiyarsu, ya damfari wannan tunaninsu. Kake tunanin idan aka ƙyale su ba a tallata wannan abin ba, za a zamna lafiya? Ba za a zamna ba. Ubangiji ya tabbatar mana babu wani abin bauta da cancanta a wurare daban-daban in ba Allah ba. Akwai ma ayar da Allah yake nuna qul inna ma yuhi ilayya ko annama ilahukum ilahun wahid. Ka gaya musu innama ni kawai an munu wahayi. Kaga sai aka ka abin da annama ilahukum ilahun wahid. Kai ka ce gaba ɗaya wahayin da aka ma manzan Allah banda la ilaha illallah ba wani wahayi. Saboda ni innama ilahukum ilahun wahid, kawai abin bautar ku abin bauta ƙwaya ɗaya ne, kamar iya shi kaɗai ne wahayin. Alhalin akwai maganar sallah, akwai maganar zakka, akwai maganar kaza, akwai maganar zamantakewa.
Amma ba a kasu ba, saboda ni komin yawansu idan ba su sami gindin zama ba, wancan ayyuka ba za su sami gindin zama ba. Idan ba tauhidi, duk da'a ba ta da amfani. Akwai za ka ji 'yan bidiya tana cewa yanzu mutum ya hardace Alƙur'ani, wai ka ji an ce mishi mushriki. Yau ne abin mamaki? Ban gane ba. Har wani abin mamaki ne? Yo, ai manzan Allah ya ba mu labari fiye da haka. Da manzan Allah ke ba mu labarin Khawarij, me ya ba mu labari? Sha yayi za su zo, za ka raina sallarka idan ka ga tasu. A nan gaskiyar lamari akwai fahimtar da mutane suke, ba wai siffar sallar da suke yin ta da nutsuwa da khushu'i ba ce taka ba ta kai tasu ba. A'a, idan kana nahila raka'a huɗu, kai wutiri ɗaya, shi sai ka same shi 20 yake. Kai wata ran ka ɗan ji gajiya ba kai ba, shi bai taɓa jin gajiya ba. Idan kana wani ɗan azumin kan Litinin da Alhamis, shi ka same shi yau in yi azumi gobe wannan. Yawan yin abin ake nihi, ba kyawun abin ba, domin ai ba a suka kyawun abu. Yawan yin abin ake nihi sun hika. Idan kana karatun Alƙur'ani kullum izu 2, shi zaka same shi 10 yake. Da naka nashi wanda yawa? Kullum in ka same shi cikin tasbihi yake. Sai manzo Allah ya ce amma sun huta daga addini. Sai da aka yabe su da yawan ibada, da yawan sallah, da yawan azumi, da yawan karatun Alƙur'ani, da yawan zikiri, da yawan tasbihi, sai manzo Allah ce kuma sun huta daga addini kamar yadda ake zaro bunin ɗaki ga Bahaushe. Duk wanda ya san ɗakin haki, wannan hakin da ake yancewa, a zo a walwala kan ɗakin, kuma a sa igiya a tanke shi. To idan ka kama gaba haki ɗaya ka zaro shi, to baka saka mayar da shi ba, ya fita kenan har abada. Domin ka ce mayar da shi za ka yi, karya shi za ka yi. Sai aka siffanta su huta su daga addini irin wannan ce ba ta komawa ba ce. A nan manzo Allah bai siffanta su da sallah, bai siffanta su da yawan karatun Alƙur'ani. Yau dan kai kayi karatun Alƙur'ani kayi zindiƙanci, ai ba kai su ba ma. Nasu ya hi naka suka zama zindiƙai. Kuma rishi kuma imanin ne ba su. Ko? Kuma gaskiya ce ba su, tauhidin ne nasu ya saba ma nawa wanda manzo Allah zo da shi. Idan kana taƙama sallah ta jami'i, yanzu ka kai munafikai da suka yi jami'i a bayan Annabi Muhammad a masallacin manzon Allah, kai da kake a Difa. Wannan a Madina, a masallacin Annabi bayan manzon Allah kuma a bukkan sahun su Sayyidina Abubakar ne, su Usman, su Aliyu. Kai ko zama da Mustafa ne suke baka sallah da wasu. Wai wanda ya sa da zama da Mustafa ma kenan fa. Wani wanda zai ba shi sallah bai ma kai su ba. Haka ne? Da Allah idan a wancan zamanin an zare mamun Annabi Muhammad, an dankara shi a wuta, aka ce saboda rashin tauhidin shi. Mamun nan Difa ko mamun Kano ko na Damagaram zai tsira? Ashe in ana maganar tauhidi ba a maganar wata ibadarka, sai in tauhidin ya samu za a ma kalli ibadar. Shi yasa Allah yake ce mana bayan ya rantsuwa ce inna ilahukum lawahid, sai kuma ya sake ce mana wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwar rahmanir rahim. Lalle haƙiƙa abin bautar ku abin bauta ne ƙwaya ɗaya, babu wani abin bauta da cancanta sai shi, shine Ar-Rahman, shine Ar-Rahim. Sai ka wasu siffa ayyuka nashi wanda za su nuna maka samuwar Allah. Yace inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki lati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nasa, har ƙarshe. Wanda za ka yi amfani da su wajen tabbatar da samuwar Allah, tabbatar da kaɗaitakar Ubangiji, babu abin bauta in ba shi ba. Sai ke cewa ilahukum ilahun wahid, lalle abin bautar ku abin bauta ne ƙwaya ɗaya. Sai ce walladina la yu'minu bil akhirati qulubuhum munkiratun wa hum mustakbirun. Sai ce waɗanda ba su yi imani da gobe lahira ba. Ka san duk wannan matsalar da kake ganin ta, Rishin imani da lahira ne ke kata. Shi ya sanya a gimshiƙan imani aka kama maganar an tu'mina billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Kaga an tu'mina billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, na biyar ne wal yawmil akhir, na shidda ne wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Amma galibin wasu ayoyi zaka ga in Allah zai yi magana imani sai ya ce in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, he ya tsaya a iya biyun nan. Me yasa bai ka sauran ba? Samuwar biyun nan sa su samar da sauran. Amma ko da sauran sun sami, idan waɗannan ɗaya daga cikin biyun nan bai samu ba, ya rushe waɗancan, imani da su ba zai yi ba. Duk mutumin da bai ba imani da lahira, ko aka ce mishi akwai lahirai, amma aka bashi abin a hagungunce, ya fahimce ta baibai ba yadda manzon Allah ya karantar ba, wallahi ba imani ba ne. Ai Kiristoci sun yi imani da lahira, ma'ana sun yarda za a je lahira, kuma sun yarda akwai aljanna, sun yarda akwai wuta. Kaga dai ai irin iman da ake so ko? To ina ne aka samu matsala? A'a, ba sallah ba. Inda aka samu matsala, yaya za a je aljanna ko a je wutai? Su zuwansa aljanna cuwa-cuwa ce. Mu kuma abin da manzon Allah ya gaya mana, zuwan aljanna gaskiya ce. Sai an yi bincike, an yi sikirinin, an tace, an hudda ɗiyan banza, an kai su wuta. Iya tsantsan mutanen kirki ne. Wasiƙan lazina amanu taqaw, wasiƙan lazina taqaw rabbuhum ila aljannati zumuran. Yawma nashurul muttaqina ila arrahmani wafda. Kaga bayan tacewa ko? To su ana Kiristanci wannan tacewa ce sai suka ɓoye mu, sai suka ce yadda abin za a yi ƙiyamai, ku dai ku yarda Isa ruhullahi ne, ɗan Allah ne, Allah ne, uwarshi ma Allah ce, ku zama masu bi. Wannan abin mujarradin yarda da haka, ku yi ta ku da waƙa ku a gilis. Duk wanda kuka ga dama ku kashe, ku kashe, wanda za ku cuta, ku cuta. Idan duniyar za ta tashi, ba wai wani busa ƙaho ba za a yi ta tashi, a'a, Yesu ne zai sabko mai ceto. In ya sabko wannan duniyar daga ƙarshen zamani, sai ya je Igilis, sai ya ga waɗannan mabiya nashi, dukkaninsu sai ya musu huhuki, sai ya tashi sama, sai su tashi sama, sai su bi shi. Mu musulmi da ba mu bi wannan tsarin ba, mu kuma bai zo ba wurinmu, ba a mana huhuke ba, duniyan nan he ta zama ita ce jahannama, he ta kama da wuta. Amma lokacin da ake raba huken wa, ba a ware ba ɗan luwaɗin ciki, ba a ware ba wanda kashe mutane, wanda ya ci bashi bai biya ba, mazinaci ba a yi bazancen shi, ɗan danhwarar cikinsu ba a yi bazancen shi. Kenan kaga duk lalatattun nan na Turai wanda suka jefa bamba atomi, wanda suka yi kaza, wanda suka yi kaza, wanda suka zo nan mulkin mallaka, wanda suka yi iskanci suka kashe mutane, wai duk he Almasihu ya ba su huke. Kaga cuwa-cuwa aka yi kenan. Kiyama ce ta cuku-cuku. To haka suka yi imani, suna jira a zo a musu huki, su yi hiro su tashi sama. Nan za su yi ta jira har wuta, har mutuwa ta tarda su, kai ba kai huken ba, baka tashi sama ba, madadin ma sama sai a yi ƙasa da kai. Ba an yaudare su ba. In ka je lahira ka ce a fasto, kai ya ina magana huke ci, yo ni ma ba ka gani da shi. Sawa'un alaina ajazina am sabarna malana mun. Ba ma zancen banza ba. Kai a nan duniya ba ka je inda ake tace ka tace ba. To kiyamar yan bidi'a ma ba imani ba ne suka yi. Yanzu mutumin da zai yi imani da lalle akwai wuta akwai aljanna, kuma akwai wanda za a sa wuta, amma shi tun da yana bin shehuwa ne, wai shehuwa nan zai ta kwasa yana lodi a aljihu. Kai da rashin hankali ma, lodi ma da ake a duniya a mota ake shi, kai yanzu a loda ka aljihu. To naji aljihun kujeru da irin na kar. Saboda Allah, kai yanzu in ba mahaukaci ba ma aka ce za a saka aljihu. To yanzu da Allah, kaddara aka ɗauko waɗannan malaman Kai ɗan ƙaramin nan aka sa ka daga ƙasa ya ka ɗora su sama, aka ɗauko wani alhaji ƙato ya yi kilo 100 aka ɗora bisa ka, cikin ciwa-ciwa aka ɗora Isaka Isaka bisa wuyanka, kan aje aljanna ka galabaita. Haka ne ko ba ka ba ne? Tunda irin ai dai mun sa aljanna ake zuba gora ɗaya bisa ɗaya ne, ba wani kujeru ba ne yayi wannan yana nan, wannan yana nan. Dala wanda aka bashi irin wannan aljanna a irin wannan ciwa-ciwa ya yi iman da lahira. Wanda aka ce mishi kawai in yana tare da suwa ne yayi abin da ya ga dama zai je aljanna bila hisabin wala iqabin. Me bambanci da wancan da kiristoci? Eh? Babu bambanci. Su ma ba a ba su dama a ce su ji tsoron Allah, su yi aiki, su yi gaskiya, su yi amana ba. Kai ma ba a baka ba dama a ce ka ji tsoron Allah, ka yi gaskiya, ka yi amana, ka yi tauhidi ba. A'a, tauhidi shine ka kaɗaita mabi wanda kake bi da duk ƙaryar da ya ka yarda. In ya ce shi Allah ne, ka ce to. Wai mutum yana nan kawai don ya rena maka hankali, wai sai ce maka nan ɗin nan da kake gani yanzu yanzun nan kana tunkarawa sun ci wake da shinkafa tare da annabi, saboda shi ake dafa mishi, bai da kuɗin yin abinci na kirki, wake da shinkafa ne ci, sai ce tare da manzon Allah suka ci wake da shinkafa yanzu. Kuma yanzu manzon Allah ya sha kwana. Bara waccan shekara biyu mun zo nan Guidiguir, sai muka tarda wata kadiya ana ta rigima. Wani muridi ne a makaranta an kashe na karantar da yara da sauran 'yan masu waye-wayo, kawai ya fashe da kuka yana amin. Aka ce lahiya gata malam, ya ce manzo Allah ne yake addu'a. Ba ku gani? Suka ce wallahi ba mu gan shi ba. Ce Allahu akbar. To ya ce a gaida ku. Suka ce muna amsawa. A'a, kan ka ji ba wa wuri ya cika. Manzon Allah ya zo wannan makarantai, mutanen da suka zo aka ce ya ji ma'anan yanzu ya tashi, ya ce duk a gaida kusa ya samu dama ya sake dawowa. Haba kan ka ji wa malam masu zawa neman albarka wurin wannan ɗalibi. Sai shehu ya ga, to shi kuma shehu a wajen garin yake. Aka kai ba shehu labari kawo abin da yake faruwa, manzon Allah ya zo wannan makaranta da ka buɗe, wannan ɗalibi da ka ya ga manzon Allah yanzu nan wurin ya taru. Sai ku taso a husace, ya zo ce ƙarya kake, annabi in zai zo nan gida na zai zo, ba ga annabi ba. Yau da ban ƙarya yake. Ya ce an ma kore ka daga makarantar. Ka ga menene sa ya ƙaryata shi? Saboda zai zama irin shi. Ko? Dan kai ya zama irin shi, ba ƙaryata ganin annabin suke ba. Shi yasa labarin da Malam Mustapha ke faɗa. Kawai wani ne ya sha kunu na tsamiya a karkaranmu, ƙasar Dirim, kawai da ya sha kunun tsamiya da azumi, da ya kwanta ya yi mawalki ya ce wai, wai, da ya tashi ya ce wai ya ga annabi a cikin mawalkin shi daren 27 ga watan azumi. Kuma manzon Allah da ya zo sun yi magana ya ce mashi nan yammacin garin nan, garin wa yammacin Damagaram ne fa, kuma ƙauye ƙauye ne. To wai nan yammacin ya ce ma mutumin kaje da sahi akwai inda na tsaya na durƙusa taguwa ta bisa wani dutse yana nan daidai wuri kaza, nan na yi alwala na yi sallah, za ka ga sauna da san taguwa ta. Wai mutumin da sahi taho da yara aka zo aka ce eh gasan nan, gasan nan, gasan nan. To yanzu tunda gasan annabi ga ya durƙusa taguwa wannan azumin kawai ranar washe garin sallah sai labari ya yaɗu ko idan ku aka fara taro. He ya tura a ɗauko ruwa kamar tano 5, sai a zuba ma irin katon dutsen nan ne kankara mulmuleliya, ya yi tsawon metir kamar 5, sai a kwararo mishi ruwa. Nan an yi wani ɗan gogo, an yi rami, ruwan in ya tare ya ce to abin albarka ne, ba kuɗi ba ake mu ka san ban mu buƙatar kuɗi, kwab dala goma goma. To mutum kamar 2000 suka karɓi mawaɗaɗe a dala goma goma, dala goma goma sau 2000 nawa ce? Kar in kai ka nesa, kan ajima ya fara sa ana ɗawafi, ana gewaye wannan dutsen so 7, har ma na cewa idan kuka riƙe wannan falalan makkan ma nan za ta dawo. Saura kaɗan a fara aiki haji. Mu daga gida da an fara aiki haji a wurin, to gida ne cikin hari ne, gidan bai wuce ba kilo 7 da shi. Kan kajima wuri ya cakuɗe, motoci, Babura, idan ka zo mu da mutumin ka sai dai a waya, sai ka tar da mutum 5,000 tsakiyar ranar watan Mai, sai ce kun tuɓe takalman kun giwa su 14 na shi ɗawafin 14 ne saboda keta, kuma a cikin yashi, kuma ba takalmi, ga zahir rana, maza da mata. Wallahi aka yi ta wannan shigantaka sai da duniya ta yi ca. Amma alhamdulillahi, hukuma ta tura da an tattaro su. Sai da abin ya sanyi, sai hukuma ta tura ta ce to duk waɗannan da suka, da wanda ya ga annabin, da wanda ya yarda an ga annabin, da wanda ya aiki wurin ganin annabin, duk su zo. Ka san abin ban sha'awa? Sai bai kalli malami ya ce kai ne ka ga annabi? Ya ce da wace kama ka gan shi? Irin wace riga? Ya ce shakwara da jamba da wani. Ce annabi bai taba sa shakwara da jamba da wani. Wannan wani badauri ne ko wani bugobiri kawai. Kawai kaga wani bahaushe ne. To annabi da shakwara da jamba da wando da hula, tsakaninka da Allah, manzo Allah ne? Wai sai bai na gendarmerie ya yi mana hankali. Sai to aka maka Allah da kuka yi magana da annabi, me ya gaya maka? Ya ce ya zo nan mashaya. Ya ce to manzon Allah a ba kafin ya rasu ya zo mashaya ko bayan ya rasu ya zo mashaya? Mu dai a tarihi ba mu taɓa jin manzon Allah ya zo ma Afirka, bare har ya zo ƙasar Nijar, bare har ya zo mashaya. Kuma ya zo duka a Nijar babu wurin da yake da amfani ya mashaya. Ya ce yanzu gata malam, to wannan ɗawafin da ake ta ma dutse shi ma manzon Allah ne ce a yi shi? To ina matsayin ayar da Allah ya sabkar a haji, wannan hajjin bankwana? Ya ce ka iya tuna mata? Malam ya shiru, ya ce gata malam, baka ma san ayar da Allah ya sabkar ta cewa addini ya cika? Ya rasa. Ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, baka gane ta ba? Allah ya cika addini. Eh, in ji sai me? Allah ya cika addinin shi, kai har yanzu baka gane ba. Kai yanzu mai gari ya ce wallahi ni ba ni na ga annabin ba. Aka ce to, amma da aka ce an gan shi ka yarda? Ya ce a wallahi ban yarda. Ce a'a, mai gari ibe ya bibe. Da Allah, wai yanzu aƙalla a lalace dai an shekara 300 ana bauta Allah wannan wurin. Amma a wayi gari mutum bai san ba irin wannan a ƙirƙi duk duniya ba inda ake ɗawafi sai ina. Yanzu kai a ce maka ka zo ka yi ɗawafi, mu ɗauka wai yanzu ƙaddara ma manzan Allah zo wurin, duk inda manzan Allah ya je wurin wanke wurin ake ana sha. Eh? Inda manzan Allah ya je, dukkanin inda ya je na zama wurin ibada. Garil Hira, manzan Allah ya zamna wurin ko bai zamna ba? Ba shi kaɗai ba, har da Jibril. Ya daga cikin ayyukan ibada mu zuwa Garil Hira ka zamna a wurin, a wanke wannan dutsen, a baka ruwan ka sha. Maganin me? To mu nan kaga wata ibada ce aka ma Allah ƙarya, aka ma manzan Allah ƙarya, aka cutar da bayan Allah. Kuma ba wannan hiban haushi ba. In ka zo wurin bayan an baka wannan ruwan na 10, sai a ce to ka ɗauki ƙasa tiya biyu yashi. Ka yi tahiya ta wajen kilo 30, a ce to kuma ilodin yashi ka tai da shi. Wai yashin yana da albarka. Wallahi ya ɗoro ma, in aka ɗora ma mace ta yi tahiya, ta yi tahiya ta gaji, in ta zo ta yi ɓari. Ka hudda maƙetaci, ibada ɗaukan yashi. Allah za mu gani. Da Allah wannan me yake nunawa? Ƙarancin karantar da tauhidi. Saboda mutanenmu sun shagala da wasu ayyuka na falala. Sai ka ce falala, falala. Yau falala kai kake ba da ta, ba Allah ba ne ke ba da ta. Ita falalan ma in ka ba da ta ƙarya kake. Ba Allah ya ce falala a hannun shi take? Ba shi ke cewa ba kaza da daraja? Ba shi ke cewa ai kaza a samu lada ba? Kai in ka faɗa wa ya yarda? Wannan jahilci har yaushe? Kuma mutane ne wasu ke zamna suna wannan jahilcin, koyar da shi ake a makaranta kamar yadda ake koyar da tauhidi da koyan sallah da ibadu da karatun Alkur'ani a makarantun Ahlus sunna. To haka ake tsayawa a koyar da mutane wannan shakkiyancin da sunan ilimi.
Kadiba a cikin social media akwai wata makaranta da aka buɗe, wani ustazu wai yana gwada ma 'yan mata yadda za su riƙa rawa, yana nuna musu ga yadda ake kaɗa ƙugu. Wai makaranta ce fa. Wai in za a yaba, in za a ma annabi yabo da aka zo wurin maulidi, to ga yadda za ku riƙa kaɗa ƙugu. In an canza kaza, ga yadda za ku juya ta hagun, wajen dama ga yadda za ku juya. Kaga yadda ake koyar da ƙira'a haka yake koyar da iskanci. Wai kuma jira yake sai wani ya sha wahala ce mishi ɗan iska ne shi. Sai ya ba mu wahala muna cewa ɗan iska ne, ana gardama saboda ya rena hankalin mutane. Ku duba, ana jayayya da mutanen nan wajen cewa kowa ma abun roƙo ne, saboda su kowa suke roƙo. Mutum zai je hoto wannan da aka ɗauka na kyamara, ya duba hoton ɗan Afirka. Haba malam da Allah. Wai ya ɗaga hannu ya ce wannan hoton ya taimake shi. Wai kuma jira yake, wai ka zo ka ce shi mushriki ne. Ya baka wahala kana cewa mushriki ne. Mu ba kai za mu gaya ma ba, sai dai mu gaya ma wanda suke sauraron ka, sai sauraron ka, kai ka yi nisa. Wai ka diba mutanen nan, wai har yanzu duk wannan maganganu da Allah yake cewa ba wani abin bauta da gaskiya sai shi, ba wani abin bauta da cancanta sai shi, wanda wannan abin shi annabawa suka zo suka yi kira, saboda shi Allah ya shahe wasu al'ummai. Me yasa aka halakar da mutanen annabi Nuhu? Majority ne aka kashe ko minority? Majority. Saboda dubbai ne aka halakar da ruwan tufa ne. Wani dalili? Saboda bin wani Allah ba Allah ba. Kuma yanzu kai ka mana wani Allah din? Aka halakar da Adawa, aka halakar da Samudawa, aka halakar da waye, aka halakar da waye. Kuma yanzu shikenan kai dan ka rena mana hankali sai ka ka mana wani ka ce mu bi shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da Wadda da Yagusa da Ya'uka, Alƙur'an sun yi Shehu Tijani daraja. Da baka da inda aka ambaci Shehu Tijani a matsayin salihin bawa. Duk malaman duniya masu magana sufanci, irin sufanci na gullatu sufiya baɗiniya, sun ce sufaye sun kasa su gida uku, Fakhruddin Razi ya kasa su gida shida. To duk kasan da za a musu sufancin su Ibnu Arabi, Alhatimi At-Ta'i, sai sufanci irin su Hallaji, wannan ittifaƙan ɗin malaman sunna kafirai ne, zindiƙai. Kuma Hallaji kashe shi aka yi akan zindiƙanci, akan ya yarda zindiki ne aka kashe shi. Kuma sufancin su Shehu Ahmad Tijjani sau da ƙafa irin shi ne. Kuma in kaji sun ce Shehul Akbar, wa suke nihi? Ibn Arabi. In kaji sun kama gana Hallaji, za ka yi suna nuna cewa babban waliyin Allah ne. Da Allah, waɗannan mutane an musu hukuncin zindiƙai ne, ka biyo hanyar su kai wa sunanka. Sannan abin da suke karantarwa shine kowa Allah ne. Tafsirin Sheikh Ibrahim na fi Riyadus Tafsir, wajen fasarar Allahu la ilaha illahu, sai bayanin da kowa zai gane. Ya ce Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. La ilaha illa huwa, ya ce tana da ma'ana uku. Ya ce inda al'amma, la ilaha illa huwa shine la ilaha illa Allah shine la ma'buda bi haqqin illa Allah. Ya ce to wannan na wajen gama garin mutane ne. Inda muridina, la ilaha illa Allah ay la maqsuda illa Allah. Inda al-khasa, la ilaha illa Allah ma'anarta la illallah, ai la mawjuda illallah. Kenan yan kololuwar daraja su a wurinsu ma'anar la ilaha illallahu babu wani samamme sai Allah, duk abin da ka gani Allah ne. Shi yasa kowa ma Allah ne. Dan Allah, idan ya zamanto mai Allah bi kafiri ne, kai Allah baka san adadin shi ba, komi ma Allah ne, kai komi za a ce maka? Kai balma in ka kalli haƙiƙatul muhammadiyya, suka ce daga hasken annabi ne, shi an samo shi daga hasken Allah na azal.
Hasken zati kenan, kenan bai da mahari. Shi kuma da halitta an samo ta, annabawa da wanda ba annabawa, daga manzan Allah, daga hasken manzan Allah ne. Hatta shaidan daga manzan Allah, hatta kafirai daga manzan Allah ka samu su. To da Allah, kuma a duniya babu wani abu da za ka ɗaga ka ce wannan a wurinsu ya zama kafirci, illa abu ɗaya: shehu ya yi magana ka ce ka dalili, shi kaɗai ne kafirci. Shi yasa an ka lura a duniya kaf, a wurinsu ba ɗan wuta sai ɗan izala ko ahli sunna. Amma Kirista wallahi ba abin zargi ba ne. Ai gashi zahiri, babban shehunsa a Najeriya zamanin Jonathan ya ba da fatawa, ya ce idan an zo zaɓe sai aka tari 'yan takara biyu ne suka samu tiket ɗin tsayawa takara, ɗaya Kirista ne, ɗaya ɗan izala ne, to ɗan ɗariƙa ya zaɓi Kiristan, kar ya zaɓi ɗan izala. Kwarai kwa. Sai aka tambaye shi aka ce to kaman tunda ba tambaya ba tambaye, to ga dalili in buku kaman ko da buku tambaya ba. Yace shi Kirista bai san shehu na ba, bai san salatul fatihi na ba, bai san ɗariƙa ta ba, da haka bai zage ta ba. Shi kuma ɗan izala ya san shehu na, ya zage shi, ya ƙaryata shi, ya san salatul fatihi na, ya ƙaryata ta. Kaga wancan da bai ƙaryata ba ya yi wannan da ya ƙaryata. To alhamdulillahi ya ba mu amsa mu. Wannan Kirista da bai san shehu ba, bai ƙaryata shehu ba, bai san salatul fatihi ba, bai ƙaryata ta ba ko? Da Allah ya san manzo Allah ko bai sani ba? A ya san manzo Allah ya ƙaryata shi. Ya san Qur'ani ya ƙaryata shi ko bai ƙaryata ba? Kirista ya yarda Qur'ani littafin Allah ne? Ya yarda amma annabi Muhammadu wahayi? Yanzu wanda ya ƙaryata annabi Muhammadu, ya ƙaryata Qur'ani, bai zama ba abin zargi wurinka sai wanda ya ƙaryata shehu. Ko mun taɓa cewa shehu ƙarya shi ya ƙarya shi? Mu ne muka ce ƙarya ke? Mutumin da ya tsaye ce mu annabi ya zo gidan shi, tsakaninka da Allah, ko gwamnan garin nan aka ce kullun gidanka ke zawwa, shin da kai da shi waye babba kuto? Zaman duniya an ana neman shi a gidan shi, a gidanka za a same shi. Idan zai tafiya sai ya zo gidanka zai tafiya, idan zai kaza sai ya zo gidanka. Tsakaninku da Allah waye babba? Eh? To yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan kana da daraja ya taso daga Madina, daga kabarin shi na Madina, muƙaddara na yiwa ya zo gidanka dan ya raka ka wani wuri, waye babba? Wai ka duba fa, ti tambaya ce yake so ya ma annabi, shin ana cewa ni ina na haɗa dangantaka da kai, shin menene gaskiya da abin nan? Ba shi bai tar da annabin, sai annabin ya iske shi a Maroko, ya ce mashi anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan. Annabin ne ya zo. Dan Allah babu reni ana? To jama'a, dole ne yanzu malamai su ɗauko mana littattafan tauhidi tun daga usulul salasa, kitabu tauhid, kashifu shubuhat, al'ubudiyya, wannan muqaddama ta risala da makamantan irin wannan, aqidat tahawiyya, aqidatul wasitiyya, a zo a karantar da mu mu san tsantsan tauhidin musulmi, mu san tauhidin arna, dan a ware li ya halaka man halaka an bayyinatin wa ya haya man hayya an bayyana. Ba mun hana ka bayin abinka, amma ba za ka zo ka ce wannan addinin annabi Muhammadu ba ne, addinin da mu muka yi imani da shi, ka kawo wani abu, wallahi sai mun yi bayanin shi. Kai ma ka yi bayanin shi, mutane su zaɓi na zaɓa, in kai kake da gaskiya su bi ka, in mu muke da gaskiya su bi mu. Shi yasa duk wanda muka ma karatu muka ce wane ya ce kaza, ba so muke ba kurum ku yi kabara ku yarda, so muke. Yanzu zamani ne na salula, zamani ne na zaka shiga internet. Idan aka ce a littafi kaza an ce kaza, wallahi da ka shiga kai Google kai bincike, za a baka littafin, za ka ga shahin, sai ka ga gaskiya muka faɗa ko ƙarya muka faɗa. Kenan idan in ma baka iya karanta larabci, wallahi za a baka shi da Ingilishi, za a baka shi da Faransa, da Faransanci, za a baka shi da Hausa, sai ka gane shin haka ne ko ba haka ba ne. Amma ba kawai ka ji zance ba ka ce eh haka nan ne man Salisu ya faɗa. To man Salisu ai littafi ya nuna maka, ko baka san shi ba, baka da shi, yanzu kana da shi a wannan. Kai kana da kwamfuta, kila ɗan boko ne kai, dirkitar ne a wannan ɗinka, kai ma'aikaci ne, a biranka a rufe, shiga ka yi dan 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 dan, man Salisu ya ce littafi kaza, riƙe su littafin ka buga, a baka littafin ka duba shahin, sai ka ga Da Malam Mustapha ce a shahi kaza a littafi kaza akwai wannan littafin ko babu? Sannan na waye? Na wannan da ya faɗi ne, na wannan malamin? Eh, sannan wannan magana akwai ta? Sai ka tambaye fasararta da Faransanci in Faransanci kake ji. Wallahi a nan ne zaka gane gaskiya ahli sunna suka gaya maka ko ƙarya suka maka. Shin kyamar waɗancan ne suke ko kuma ayyukansu ne na ɓatar da mutane ake kyama? Me suka mana? Ba abin da suka mana wallahi. Idan da suna da ibada, suna koyar da ko da addini, wallahi tallahi masoyanmu ne. Sauran ma ai ba mu gansu ba. Amma ban mu tardo maganganu a rubuce na ɓata kuma a ce addini ne, kun mu tardo maganganu a rubuce na shiriya, wannan daga manzon Allah, wannan daga wani da ya zo daga baya, a ce a kwaɗe sa a ce tare, wallahi mun yi bayani. Allah ta'ala muku albarka, Allah shi gafarta mana. A nan ya kamata tun da lokaci yayi mu dakata, da fatan abin da muka karanta zama daidai, Allah ka ba mu ladan shi, kurakuranmu Allah ka yahe mana. Kuma manya-manyan malamanmu aiki ya same su, kuma daman cikin aikinsu ne. Musamman yanzu karatu za a duƙufa, ba wai iya wa'azi ba. Alhamdulillah an samu marakiz marakiz a wannan gari na Difa. Ku kuma samari da ku dattawa, ku ba da 'ya'yanku kuma ku cire kuɗi mai yawa ku biya yadda kuke biya a lakwal. Wallahi tallahi 'ya'yanku su yi karatun addini. Wani shine zaman mu lafiya, ba mu hara mu bari ba, mu goge. Wani shine zaman sunna lafiya. In ba haka ba, wallahi za a turmuje sunna da ƙarfin tsiya idan babu ilimi. Waɗannan da kake ganin su an rasa da za a yi su, wallahi karatu suka te suka yi. Da ba su yi karatu ba, wallahi da wannan ba. Alhamdulillah, zamanin da mu muke ƙanana, 'yan shekara 16, dan muna da shekara 15 muka zama ahli sunna. A lokacin nan mu sunna ce ba a so, mai yin sunnan ne ba a so. Da haka in kana yin ta a iya society ɗin ku ba mai ƙamnarka, malaman garin ku ba sa ƙamnarka, sarakin ku ba sa ƙamnarka, talakawa da mata ba sa ƙamnarka. Dan haka ba wai a baka kuɗi ka je kai karatu ba, ba ma inda ake karatun sunna. In za ka tahin kai ma sai ka ɓoye. Shi yasa ya ɗan abin da ka samu shine dole ka haƙura da shi. To yanzu haka nan an samu dama, akwai ma wanda ya an ahi cikin sunna ɗin, kuma Allah sa baban shi ya samu kuɗi ko wani ɗin ya samu kuɗi, kenan akwai muwayan ko? To dole wannan muwayan da ya samu a ga kuma kun ba da naku gudunmawa wajen ɗaukaka addini, kuma ba zai ɗaukaka ba sai da ilimi. Allah ta'ala ya samu dace. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, wa'azukan nan da ake ana gani kaman an koma baya, a'a, lokacin sa ne. Yanzu abinda wato ta'khirul bayan an waqtil hajja aka ce bai halatta ba ko? Duk abinda ake bukatan a yi bayaninsa a lokacin, to bai kamata ba a bar shi a yi jinkirinsa. An kakkaɓo wata matsala yanzu, 'yan bida'a sun taso da dole ake so a tabbatarwa duniya Allah nan ba ɗaya ba ne. Don shi yasa su Shehu ɗan anti ko? A duk wanda yake bin social media a ya san shi. Ɗan anti mai gashi wuya-wuya, Rastaman. Ya fito yake komai Allah ne. Yace kuma duk wanda bai yarda da wannan ba, shi ba ɗan tarika ba ne. Kuma shehunan suka zo suka fito suka ce ƙarya ne, ɗan anti sharri yake. Matasa suka fito da littattafan suka ce gata, ɗan anti gaskiya yayi. Wanda bai yarda ba to shine ba ɗan tarika ba. Ba haka nan ba ne. Kwanan nan aka fito wani ya ce to karfa ka yadda baka sha giya baka je lahira, saboda aka ce gashi a cikin littafi ya halatta a sha giya. Gashi littafi yake haskawa, sai a hasko a kyamara rubutun littafin da Larabci ana karantawa, a gaya maka sunan littafi, a gaya maka juzu'i, a gaya maka shahi. Dan Allah, in kai mai adalci ne, kafin ka gaskata ko ka ƙaryata, me ya kamata kai? Littafin ba mu ka rubuto shi ba. Shekara 20 baya Na je da gemu na zan sayar Jawahirul Ma'ani, da kuɗi na aka hana ni. Na rantse da Allah, da kuɗi na. Na yadda in saya a ninkin ba ninkin, aka ce ba za a sayar maka ba. Na zo na samu wani Ahlus Sunna mara gemu. Na ce da Allah ka je, sai da muka yi kwana 3, na ce yau in ka ta yi za a gani na turo ka. Sai da muka bari kwana 2, ran 3 ya je ya siyo. Ya siyo a ƙasa da kuɗin da aka gaya mini. Aka kawo na mallake shi. Duk abin da wani ya faɗa sai na bincika. Ko kwanan nan da Malam Ahmad Zinatul Fata yake ba da lambobi kaza, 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 sai na je na binciko Jawahirul Ma'ani na kakkaɓe masa kura. Cikin abubuwan da yake faɗa, na yi makin ɗin gurin shekara 20 baya wallahi. Akwai abubuwan da ni ban san da su ba a ciki. Bisa kan amanan ilimi ko? Akwai abubuwa da yawa wanda ni ban san da su ba. Malam Ahmad ya tunatar da ni. Na yi makin a kai. Amma gatan da Allah i wa Ahlus Sunnan Difa kuma wallahi a gode wa Allah. Wallahi a gode wa Allah. Ba mu da wani dan bidi'a mai ilimi da yake kare bidi'ansa ta hanyar ilimi a gaban ɗaliban ilimi na Difa. Wallahi babu. Kuma in akwai ya fito. Wallahi in akwai ya fito. In ɓangaren luga ne yake ji, muna da malamin luga. In ɓangaren hadisi, muna da malamin hadisi. In Ƙur'ani tsantsa kake ji takara, akwai shi. In kowane fanni Allah ya ba wa 'yan Difa malami wanda ya ƙware a wannan ɓangare, wanda ba ka samu shi a wani guri. Wallahi ba ka samu shi a gurare da yawa. Ni'iman da Allah i wa 'yan Difa na shi yasa Malam Ahmad da yake cewa, ya ce mu zai kawo ziyara Difa, abin Niger. Na ce to Allah ya sa, amma in ya kawo za mu kai shi wani guri. Dan nan wallahi mun yi ƙarfi 'yan bidi'a Allah. Wallahi mun murƙushe su da ƙarfin Allah, ba da ƙarfin mu ba. Kuma ba a alfahari da irin wannan abun. Allah shi ke ɗaga iliminsa, shi ke ɗaga addininsa. Mu iya abin da za mu yi, mu roƙi Allah, Allah ya taimake mu, mu yi dan shi. Duk abin da ka yi, duk karantarwan da ka yi, duk ruguza bidi'an da ka yi, in dai akwai riya a ciki, in dai akwai muzanta wani a ciki, kamar yadda malam ya faɗa, wani ban ma san shi ba. Kai da ba a san ka ba, don me za a kyamace ka? Ban ma san kana duniya ba, ba mu taɓa ganin ka ba, ba mu taɓa mu'amala da kai ba. Sai karatunmu ya taɓa aƙidanka ka tsine mana. Mu a gamu a kiyama. Allah kuwa. Yo, ban ma yayi. Malam, ɗazu mun yi ziyarar marakis a garin nan. Malam Salisu ya gina markaz. Malam Mahmud yana da markaz. Malam Attahir, Malam Ali yana da markaz. Kuma akwai sauran markazozi wanda ana nan ana ginawa. Ba abin da ke gina al'umma irin ilimin musulunci. Matasanmu, da shi yasa ɗazu nake cewa malam, mu yanzu ko yanzu aka kashe mu, shekara 18 baya da ake cewa duk wanda ya kawo kan Malam Mustapha akan aljanna, yanzu a ɗauki kan ma, tunda mun riga mun yi ɓanna, amma ɓannan ne mun gyara, amma ba ɓanna muka yi ba, mu gyara muka yi. Ko yanzu aka watse, ai dan koli ya ci riba. Dan shi yasa wannan marakis ɗin da ake ginawa, waɗanda suka sa dukiyoyinsu, yara ƙanana da suke tasowa, wallahi ƙalubalenku. Mu mun yi iya ƙarfinmu. Ku ba da gudunmuwa a yi karatu, ku tsare aƙidanku a ta kowane fanni. Yadda malam ya faɗa ne, a lokacin da fa mu muka fara wa'azi, ni a ƙasar nan 96, yau shekara 28. Na san wani yaro ƙananan ba ma haife su. A lokacin Allah zan ɗauki littafi in je wajen wani malami, malami ne mai ilimi na gargajiya. In na je ya ce, "A'a, ni jaraba shi ne na zo, baya koya mun littafi." Kuma wallahi na je ne in koya. Ba su yadda su koya mana karatu ba. Ɗan abin da muke shine Allah ya sanya mana albarka. Kuma a lokacin da yake abun da ƙarfin Allah ake tafiya, Idan aka zo aka zauna, aka ce to, dan so da yawa muna tafiya gaban iko, gaban sarkin gargajiya ko gaban iko, a ce kun faɗi abu kaza, mu ce Allah ya ce a Kur'ani abu kaza, in kuskure ne a gyara, sai a kurukuru a tsaya, babu wanda zai ce guri kaza kuskure ne. To balle yanzu, a wancan lokacin in ka samu wani yana jin Larabci, abun mamaki ne. Wallahi abun mamaki ne. Mutum yana fassara Kur'ani, abun mamaki ne. Amma yau ya zo ilimi ya zama arha. Karatu ana samun shi a kyauta. Malam Salisu yana sauke littafi, Malam Attahir, baka biyan ko kobo, amma baka da lokacin ka je kai karatu. Ba a tsare aƙida da haka. Masu ɓanna suna yin karatu tukuru don su yi ɓanna. Kai mai gyara dole ka yi karatu don ka kare aƙidarka. Don shi yasa gaskiya, Allah ya saka wa 'yan uwa da alkhairi waɗanda suka sa dukiyansu, sawa'an cikin garin Difa ko a wajen garin Difa, su sun sauke nauyi. To iyaye da yara matasa su ba da kansu a yi karatu. Da shi ne ake kare aƙida. Kuma in ka lura, yawanci 'yan bidi'a ba su da malamansu. Abinda malaman sunna suka faɗa, da shi ne suke neman dalili akan aƙidarsu. Don shi yasa abinda Malam Salisu ya faɗa, sai a ɗauki foton Malam Abubakar a ce da shi yake. Shi kuma an ba da hakuri ya ce Malam Salisu ya zai shiga social media ya muni abu kaza, sai ya mishi raddi. Sai a ɗauki raddi sai a aika mishi. Shi kuma ya ce Malam Muktar yanzu shi da na gayyace shi ya zo Difa, zai zauna a Damagaram ya muni raddi, sai shi ma an haɗa fada ko ba a haɗa fada ba. To irin abin da suke kenan. Dan shi sa aka ɗauki karatuna aka sa fotunan manya-manyan malamai, wanda Malam Salisu shaida ne. Malam Albani ya zo garin nan, Allah ji kanshi da rahama, shekara 18 da ya wuce, da ni da Malam Salisu da Alhaji Bulama Dunama, Allah ta'ala ya fitar da shi. Wallahi kwana muka yi. Bayan an yi karatu a nan filin Albani an tashi, mun je masauki, wallahi ba mu yi bacci ba har zuwa alfajiri. Malam Albani yana ba mu shawarwari akan da'awa. Yanzu wannan malamin ne za a ɗauki karatu na a sa foton shi a yi kurwa saboda kai zindiki ne? Ko ba haka ba, malam, aka ba? Wato duk abin da muke na da'awa, wallahi akwai kaso na Malam Albani, ni dai a da'awa na hasatan. Don saboda tun ba na jin Hausa da kyau, ana fassara mini sauran kalmomin. A lokacin ina Hassan Izala, in ba mu yadda da imanin ka ba, wallahi ba za mu baka kaset ɗin Albani ba. Saboda ko kai Ahlus Sunna ne, a wancan lokacin Albani in ya faɗi wata kalma zai rikita maka ƙwaƙwalwa. Sai mun yi tankaɗe da rairaya a cikin sunnan ma, ba kai dan bid'a ba, kai dan bid'a aje ka a gefe. Ahlus Sunnan sai an tankaɗe shi, imani shi ya kai ya saurari kaset ɗin Albani, eh, tukuna a bashi. Ko ba haka ba? Ina Hassan Izala? Wala haka akai. Sun mana tarbiyya ko ta hanyar nesa ne, mun yi amfani da karatunsu. Malam Ja'far kafin ya rasu da shekara ɗaya, na je masaukin shi mun zauna, ya bani shawarwari da dama akan abubuwa. Malamanmu ne. Yanda nike bayani a girmama wa'ancan malamai na gida, to su wa'annan girman da za a ba su bayan karantarwa, dole a ba su girma na malaman sunna na musamman. Don su suka haske mana wannan sunnan. Don shi yasa ba mu shiga cikin cuwacuwan da ake cuwacuwan mutane ba. Su suka haska mana tocila mai batir mai caja. Allah ya saka musu da alkhairi. Don shi yasa mu a karatunmu akwai adalci, ba yabon kai ba ne. Ban mu zagin mutum, ban mu cin mutuncin mutum don aƙidanmu ya sha bamban da shi. Amma fa aƙidarka ta banza za mu yi bayaninta. Don na yi, ina da malami, in na je, in na faɗi garin kowa ya sani, in na je garin kullum in dai na yi wa'azi da sahe, da daddare kai, da sahe zan yi ziyara, zan je gurin shi. Yana, ina zuwa sai ya ce, "Malmasa, ka zo ko? Jiya da dare wannan ka ɗauki kasa kana zuba ma abincin mu cip, cip, cip." In ce, "A, akramakallah, ai bayani ne." To yana tuhuma ta a haka.
Sai in ce, a yo, ai abinci ku yana wajen Allah. Sai in fidda naira 2000, 3000, 5000, sai in mika in ce, ya Allah maka albarka, kuma sai a muni addu'a. Wallahi sai a muni addu'a. Amma baya hanawa da daddare in na koma saman mimbari, abin da ake na fasadi har da shi yake a ciki, kuma in yi bayani ba tare da na kama sunan shi ba. Wannan shine adalci. Ban mu tuhuman mutum ɗaya mu ce mishi abu kaza, shi zindiki ne, kafiri ne, dan takfirul muayyan yana da dawabit da malamai suka aji. Amma takfirul mutlak ko kuma zandaka mutlak, za a iya faɗa a ce duk wanda ya yi abu kaza fa zindiki ne. Kuma riga ne ba wuya, in ka sa wuyan ka ya maka daidai da kai ake, ba a kama sunanka ba. Dan shi yasa insha Allah akwai lecture da nake shiryawa akan wannan abin da aka yada don warware abubuwa da yawa. Dan ba wannan kaɗai ba ne, akwai wasu abubuwa ma da aka yi, ba ma a kaina ba, akan sauran malaman sunna. Dan duk malamin sunna a duk inda yake, wallahi za mu kare shi. Kuma za mu kare shi ne ba dan shi wane ba, dan sunnan da yake tabbakawa. Dan shi yasa yanzu ni ban ga Dr. Idris Abdulaziz a ido na ba ya fi shekara 20 wallahi. Ba mu ido biyu, na hudu, ido hudu da shi ba. Wallahi ya fi shekara 20 ba mu ido hudu da shi ba. Amma da ya shiga wannan matsalan, muna bayani a karatun ko ba mu bayani? To ko a Isra'ila kake, in dai kai Ahlus Sunna ne, wallahi aka taba ba, za mu yi bayani. Ba bambanci fatan, launin fata, ba bambanci yare, aƙida ce. Duk wanda ya bi Annabi Muhammadu, muna tare da shi. Duk wanda ya saba wa Annabi Muhammadu, ko iyayenmu ne, ban mu tare da shi. Wannan ita ce aƙida tsantsa ingantacciya, kuma muna akanta, muna fatan Allah ya ɗauki rayuwarmu a kai. Don shi yasa mutane, in malamai suna zafi akan irin wannan abun, a ba da uzuri, don lokacin sa ne. Wasu suke so su ɗauki haƙƙin Allah su baiwa wani, kuma wani ɗin annabi ne daga cikin annabawan Allah, amma ba annabi ake so a ba ba, a'a, akwai wasu mutane da ake fakewa da annabi a ba su wannan matsayi. To shine ake raba tsakanin aya da tsakuwa. Dan shi yasa dole wani lokaci ku ji wa'azin yayi zafi. Da Allah duk wanda abin bai ji daɗi ba, Allah ya bashi haƙuri, Allah ya ɗaura zuciyar shi kau. Yauwa. Karo ko
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ya Allah, kamar yadda ka tara mu a nan, ka yafe mana zunubanmu, ka tara mu gidan aljanna. Ya Allah ta'ala, ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon binta komin ɗacinta, ka nuna mana kuskure, ka ba mu ikon gyarawa. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da damana mai albarka a wannan ƙasa ta mu, ƙasashen musulmi gabaki ɗaya. Allah ka kyauta ƙarshen mu, ka sanya aljanna ce makoma gare mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.